Allah ya taimaki sarki, Allah ya ja zamanin sarki. Dama saƙo ne ya zo daga garin Buzun Ƙira, inda suka zo suka kawo bayani akan annoba da ta afka musu a sakamakon ambaliyar ruwa na babban dam da yake kusa da garin, wanda ya ambaliya sai da ya sanadiyar mutuwar mutane tsofaffi kimanin su shida da yara ƙanana 'yan makaranta kimanin su takwas. Bayan nan kuma akwai 'yan matan da suka taso daga talla na kasuwa, wannan ambaliyar wannan ruwa sai da ya sanadiyar mutuwar kimanin mutum huɗu. An yi haka ran Juma'a, sa'annan kuma ranar Litinin da daddare sai kuma gobara ta kama a babban gonar da yake kusa da garin. Wannan gobarar ta dinga ci, ta dinga ci, mutanen garin nan ba su samu sun shawo kan wannan gobarar ba har sai ranar Talata da misalin ƙarfe 12:30 na rana. Shine Allah taimaki sarki, Allah ja zamanin sarki, sai suka kawo bayani akan cewa ko da wani taimako da za a iya musu, kama daga kan addu'a zuwa kan wasu abubuwa, saboda wannan musiba ta afka musu. Allah taimaki sarki, Allah ja zamanin sarki, Allah ƙara sarki daraja.
An gaishe da magatakarda. Allah shi taimake ka. A wannan takarda ta fito ne daga garin Kahuta. Takardar tana cewa suna gaida sarki, bayan gaisuwa kuma suna miƙa kukansu na cewar annobar kwalara ta afka musu, ta shigo cikin garin, ta yi haddasa musu musiba ta mace-mace. Sannan kuma a wannan gari na Kahuta wannan annoba ta kwalara ta ci ƙarfinsu, kuma asibitinsu guda ɗaya ne. Sannan a cikin asibitin kuma likitansu guda ɗaya ne, baya zuwa kuma sai rana ɗaya tak a sati, ita ce ranar Talata. Sannan kafin Talata ta zagayo akan samu mutum 160 wayanda suka kamu da wannan cuta. Sannan in shi likitan ya zo baya duba mutane da suka wuce mutum 18 yake tashi daga aiki. To su sun ce suna cikin wani mawuyacin hali. Bayan wannan musiba ta auku da su a ranar Juma'a, sai babbar kasuwar garin ta kama da wuta, wadda ta kai kimanin awa 38 kafin aka shawo kanta. Allah ya ja zamanin sarki. Wannan abin da ke kunshe a cikin wannan wasiƙa kenan, shine mutanen garin Kahuta suke neman sarki ya yi shela akan a dinga yi musu addu'a a masallatai da kuma makarantun allo na yara.
Wannan masifa dama mu mun san da ita, kuma addu'a muna nan muna yi kwararo kwararo, sako sako. Duk wannan masifar da yake faruwa da mu, mu muka jawo. Hakika Allah ya yi fushi da mu, ya yi watsi da mu al'amuranmu, dole wannan masifa.
Ku sani wannan fitina ce gagaruma ta tunkaro mu. Kuma dole ne mai gangamin taron limamai da ke wannan gari mai kira a gare su su gaggauta sanar da al'umma wannan fitina ta tunkaro mu a mumbunan gurin huɗu basu.
Waɗannan mutane ƙudurinsu shine su dawo da rashin kunya a tsakanin al'umma da ke rayuwa a doron ƙasa. Ƙudurinsu shine su haifar da zinace-zinace a doron ƙasa.
Sarki ya sa a kamo ka, ka ce za ka gudu, ka ci ƙarya ka kwana, kai ɗin.
Wucewar ka lafiya, haka ba ta tashi. Haka ba ta tashi, wucewar ka lafiya.
Wucewar ka lafiya.
Wannan ba ya ganin ɓacin ranka. Eh, rugun babban mu.
Za fa a ƙaro magi. Na fa ce ma za a ƙaro magi fa. Na fa ce ma za a ƙaro magi. Kar ka dawo ka ga ba a yi abinci ka ce kuma laifina ne fa. Za fa a ƙaro.
So, kana ji ko? Sauri nake zan tafi gaban kuɗin mota.
Me ba amfanin wucewa yanzu tun yanzu?
Gaskiya wucewa zan yi, ka bani kuɗin kawai in tafi.
Ai kin ji matsalar ki. Wai dan Allah me zaki da kuɗin nan?
Turaren nan fa nake son siya wanda nake sa shi ne bai ƙare.
Turare?
Ba dai wannan mai kanshin ba.
Shi ne.
A'a, ki ce dole ba da kuɗi. Dole. Dan tunanin ai ni ake sawa ba wani ba, ko ba haka ba?
Da ka 2000 yake ƙaramar kwalba.
Ƙaramar kwalba?
Ƙarama 2000.
A wannan dole ma bayan.
Ƙaramar kwalba.
Ai bari ki ji gaskiyar magana. Wallahi ko iyali na. Ni ba lalle ba dan dai ya zama dole ne in masu magana. Ke magana ma wannan. Ni ne masa ne kawai da dai in fita hakkin su, wannan hakkin su ne ne masu magana. A sai kwalba biyu domin ya daɗe ko? Ai sani ba. Wallahi wani lokacin idan an ɓata mu da kawo a zuciya sai na buga muku wani ke samun kwanciyar hankali. Shi yasa wani lokacin sai ke ce min me ya faru, ce a na bugu ne kawai in samu jini ne.
Sai mun yi waya ko?
Kin san ina ji da ke kamar kwal kan ya dake hawa a caɓa.
A caɓa. Kana tare da babban yarinya.
So da Allah ƙarfe 6.
In muka gyaru, Allah zai gyara. Aya ta sauka, ba ni na faɗa ba.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara sarki lafiya. Al'amura sai ƙara dukun zama suke. Masifun nan kullum ƙara haihuwa suke. Gari duk ya rikice. Mun rasa inda za mu saka mu, Allah ya baka. Wannan masifun da muke ta kuka da su tun muna ganin ba za su iya zuwa kanmu ba. Yau ga su sun zo har tsakiyar ɗakin mu. Allah ya ƙara ma nasara. Anya kuwa a zuba wannan al'amarin ido ci gaba da faruwa.
Aya ta sauka, ba ni na faɗa ba.
Tun da kai ɗana ne, zan gaya maka wata magana da ban taɓa gaya wani mahaluki ba duk faɗin duniyar nan. Sai yau da zan gaya ma wannan magana. Wannan musibu da suke faruwa ba kowa ne ya ƙyanƙyashe su ba daga kwai suka zamto abubuwa masu rai suka haifar da musibun da suke faruwa yanzu ba illa ni ma'aifinka da nake tare da kai.
Alhamdulillah, tunda Allah ya ja rayuwar gwaggo ta kawo har yau, wadda ta shaida kuma idanta ya gani ‘ya'yan da Allah ya bani ga kunan ku uku, banda mata da suka tafi gidan aurensu. Ba alhamdulillah, da wannan kaɗai sai da ya ce Allah ya ji kan Abba da ‘yan uwana, Allah ya musu rahama. Ita kuma guggu, Allah ka tashi ka faɗa ta, Allah ka bata da Allah ka bata da.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Amin alaikum salam.
Salamu alaikum. Ya jiki?
Alhamdulillah.
Ya jikin? Sanajiya.
Amin. Amin. Kai, a ɗauko mishi ruwa shi. Ɗauko mishi ruwa.
Allah ya sauke. Allah ya baki lafiya. Sako ne aka turo ni.
Na ba ni so.
Alhamdulillah. Sako ne aka turo ni daga wurin mai martaba. Takarda ce aka umarci ni da na kawo. Akwai wani taro da za a yi na duk duniya. Duk taron duniya na malamai da za a yi. Shi ne aka kawo, aka aiko da shi masarauta. Sarki shi ne ya ce in kawo maka, kai za ka wakilci wannan taron. Za a gudanar da taron ranar 1 ga watan 2 in Allah ya kai mu.
Masha Allah. To, sai dai ina da hanzari guda ɗaya.
Idan lokacin yayi, kaga da yadda jikin Gwaggo yake, in Allah ya bata lafiya falillahi alhamdu. In kuma jikin bai yi sauƙi ba, ina ga zan tura babban ɗana ya wakilce ni.
Insha Allah za a san mai da Allah ya Allah ya zan koma.
Sannu, sannu. Allah ya baki lafiya.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Jiki alhamdulillah.
Allah ya bata lafiya.
Jiki alhamdulillah. Mahmud, na kirawo ka ne ba don komai ba sai don kasancewar akwai takarda da ta fito daga can kololuwar duniya ta zo nan Afirka, kuma aka turo ta a gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ta karanta wannan takarda da kyau, sai ta ga babu inda ya fi cancanta ta turo wannan takarda sai a wannan gari namu. Gwamnatin jiha ta karɓi takarda ta turo mana nan masarauta, shi kuma mai gari ya kira ni. Takardar nan abin ta ƙunsa ba wani abu ne illa taro ake gayyata, taron nan kuma na musulunci ne. Wannan takarda babu abin da yake cikinta illa taro ne wadda ake so a yi shi na wakilan dukkanin addinai da suke duniyar nan, wadda masarauta kuma ta ba da sunana. Mahmud, ba zan iya tafiya in bar Gwaggo a cikin wannan hali ba. Da wannan na yanke shawara, tunda ni na san ka, ni na haife ka, na ga ya cancanta ka wakilce ni, saboda ba zan iya tafiya in barta a wannan hali ba. Duk abubuwan da za a faɗa a gurin wannan taro, ka ji su da kunnen basira. Idan akwai amsar da ya dace ka bayar, ka ba da ita tsakani da Allah. Da abin da aka yi, ka zo ka sanar da ni. Ka je, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Na gode.
Allah ya tsare.
Ran tashin shi. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya saka da Rasulullahi. Allah ya saka.
Sannu.
Abin da nake so da kai shi ne zaman ka a nan ba shi ne alheri a gare ka ba. Gara kawai ka tafi can, abin da nake zai ka yi abin da ya kamata na addininka shi ne alheri a gare ka.
Gwaggo, wai na ga jikinki ya yi tsananta, shi yasa na ga bai dace in yi nisa da ke ba, shi ne zai sa na tura shi.
Ba ka da wani rai da ka ajiye musamman saboda ni, wanda Ubangiji inda ya riga ya ɗauki nawa, ba ka wanda za ka iya bani ka dawo da ni. Saboda haka idan Allah ya ikonsa kwana na ya ƙare, shi kenan, ba ka da wata dabara. Amma in Allah ya sa kwana na bai ƙare ba, za ka tafi ka dawo kusa.
Ni zan tafi.
Allah ba da sa'a.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da dukkan baƙinmu. Ina yi wa wakili Mrs. Tony William barka da zuwa, wanda wakili ne daga nahiyar Turai, ɗan ƙasar Saudiya. Sai kuma Mr. Joseph Mai, wakili daga Latin America. Sai kuma Barada Shu'aib, wakili daga Gabas ta Tsakiya, ɗan ƙasar Isra'ila. Sai kuma Abdullahi Ansari daga Afirka. Sai kuma Barnabas, babban ɗan shugaban mabiya addinin Barbas na Afirka. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan fara gabatar muku da Tony William.
Okay, good evening, ladies and gentlemen. And we have this verification that we've made and based on human beings, we human beings, and we find out a result that tells we human beings, we are in need of three things. Yeah, three things. And these three things, one is human being needs food while we're hungry, and two, we human beings, we need rest while we're working, and thirdly, human beings, we need intercourse with our partners. Then I ask, something is missing here. What's missing simply is the third one is we don't have the right to do whatever we want to do with our partners because of certain laws that is really bordering the Western side of the world. You know, like human, like animals, they live freely. They live freely. They mingle anywhere they want to do, but we human beings, we can't do that. And that really bothers us. It's painful. We don't like it. We want freedom all over the world. And whoever the religion people that are trying to bring a problem to this issue, I must tell them that they should back off, or that could lead to a serious problem. Like the animals, they have freedom to live anywhere. They do whatever they want. Then why is it that we human beings don't have the same problem? And that's what's really bothering us. It's a serious issue. You have to address that. So what I'm saying here is we want freedom and we want to live. We want to have 100% freedom as human beings, like not even more than the animals, because we're not animals, we're human beings, right? So we wanted to look onto this. My brother here, you would like to, maybe you would explain to ladies and gentlemen in Hausa language, because they've been long in Nigeria. Thank you very much.
Everybody, you are welcome. A takaicen takaicewa, muna so mu sanar da ku kamar yadda Mr. William ya gaya muku cewa bincike na cikakkun masana daga ɓangaren ya tabbatar ba da ɗan adam ba daga ko ina ya samu bane, ya samu ne daga jikin dabbobi na daji. Mun tsinci kanmu a wata iriyar rayuwa, an kakkafa wa ɗan adam wasu sharaɗai, an gaya masa cewar shi duniyan nan ajiye shi aka yi a cikin. To mu a cikin namu tsarin da abin da muka yadda da shi, dukkan abin da idanuwanmu ba su gani ba, hancinmu bai shaƙo ƙanshinsa ba, hannunmu bai taɓa shi ba, kuma ba ma ganin inuwarsa, to wannan abun babu shi a wannan rayuwa, ba kuma za mu yarda akwai shi ba. Don haka duk mabiya addinai, muna samun matsala da ku a rayuwa ta hanyar tauye mabiyanku. Kuna tauye wa ɗan adam haƙƙinsa. Kun kafa wasu dokoki da lallai sai an bi su. Ɗan adam yana samun matsala gurin jin daɗin rayuwa. Misali, in kuka kula, dukkan dabbobi suna rayuwarsu yadda suke so, kuma mun riga mun gano jikin ɗan adam yana son wasu abubuwa guda uku. An ƙyale shi ya bi sanda yake so, ɗaya kuma an tauye masa haƙƙinsa. Misali, jikin ɗan adam in ya aiki ya gaji yana buƙatar hutu, a ƙyale shi ya huta a sanda yake so. Bodin ɗan adam yana buƙatar abinci yayin da ya je yunwa, an ƙyale shi ya ci abinci sanda yake so. Jikin ɗan adam yana buƙatar hutu ta hanyar saduwa da shi da partner shi. To amma an tauye, an ce sai ya bi wasu hanyoyi kamar irin sai ka aure da waye, duk dai gashi nan. Don haka muka ga wannan bai kamata mu ƙyale ba, dole mu kurɗaɗa duk wani loko na duniya domin mu ƙwato wa ɗan adam wannan haƙƙin nasa. Ba yadda za a yi dabba a ce ta fi shi 'yanci a wannan rayuwa. Sai mun samar da freedom a wannan rayuwa.
To mun ji duk abin da kuka faɗa, duk da cewa mai girma mai kawo saƙo an gicciye shi. To mu mabiyansa mun karanta abin da ya kawo saƙo ya bari. Sanin kanku ne, duk da mai kawo saƙo baya nan, to ku sani littafinsa yana nan. Kuma ina tunatar da ku, mai sama baya zalunci, kuma na rantse zai kama ku da abin da kuke aikatawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sallam. Ina so ku sani, mu shugabannin mabiya addinin Musulunci ba mu tirsasa mabiyanmu da lallai dole sai sun yarda da mu abin da muka yarda da shi ba. Ya kamata A matsayinku waɗanda kuke da'awan cewa ku masana ne a fannin rayuwar ɗan adam, ya kamata ku fahimci cewa da Allah ya halicci ɗan adam ya sanya masa hankali, da kuma wannan hankalin yake aunawa ya gane cewa kaza gaskiya ne, kaza ba gaskiya ba ne. Don haka bai kamata ku kirawo mu akan wannan ƙuduri naku ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Al-Imam al-A'zam huwa Mamun billahi al-Akbar. Da farko, duk abin da kuka faɗa a nan gurin naji, kamar yadda kowane daga cikin mai ji. Amma abin da nake so ku fahimta shine mun yarda cewa mu halittar mu aka yi, kuma bayi ne na Ubangijin da ya halicce mu. Shin Mr. William, ka taɓa ganin inda ranka yake ko kuma warinsa, ko ka taɓa taɓa shi kaji? Amma da zaran ka mutu ka yarda ran ne ya fita, amma kuma baka isa ka ga ran ba. Ashe ko idan ba za ka iya ganin ranka ba, ko ka ji warinsa ko ƙamshinsa wanda ke jikinka, alhalin ka san cewa yana jikinka, to lalle kuwa ka sani wannan ran akwai wanda ya mashi. Maganar cewa ba a ganin Allah, wannan maganar babu ita, domin kuwa ɗaya daga cikin iyayenku, Annabi Musa, Allah ya yi magana da shi, sannan kuma uwa uba cikamakin annaba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ga Allah da idansa na goshi a yayin da ya je Isra'i. Sai magana ta biyu, magana 'yancin bil'adama, Mr. William, ka haɗa ta da ta dabbobi, ta yaya za mu yi koyi da su alhalin mu ɗan adam Allah ya ɗaukaka mu akan dukkan wani halitta da ya doron ƙasa? Kuma ka sani cewa maganar biyan buƙatar sha'awa da ɗan adam ke yi ba komai ba ne Allah ya sa a daina yin ta barkatai, sai dan ya kawo mana maslaha da ke tsakaninmu. Inda Allah ya bari mu rayu a wannan rayuwar kamar yadda dabbobi suke, to da kai kanka wannan sunan Mr. William da baka da shi, kuma ba lalle ba ne ka san mahaifinka a rayuwa, bare ka san asalinka. Kuma ku da kanku wannan zuwan da kuka yi, ba ku kira mu don mu zo mu yarda da abin da kuka kira mu da shi ba. Tunda har kun san kun zo da New World Order, ya kamata da kai da kai da Mrs. Cecilia sai ku zo mana tsirara. Shi ne za mu tabbatar da cewa kun gano mana hanya ɗan adam da dabba ɗaya ne. Assalamu alaikum.
Ya kamata fa a je a yi bayani.
Ku sani wannan fitina ce gagaruma ta tunkaro mu. Kuma dole ne mai gangamin taron limamai da ke wannan gari mai kira a gare su su gaggauta sanar da al'umma wannan fitina ta tunkaro mu a mumbunan gurin huɗu basu. Abu na biyu, dole ne mu ɗebi wasu daga cikin limaman nan mu tunkari mai martaba sarki akan wannan fitina da ta tunkaro mu, mu nuna masa a fili rashin goyon bayan mu dangane da wannan bakon al'amari da tunkaro mu.
Wannan gaskiya ne. Sai mun haka muka sauke nauyin da Allah ya ɗora mana akanmu. Wannan abu ne da za a yi shi a yau, yau yau ɗin nan, ba sai gobe.
Malam, ai wannan cin amana. Ya za a yi mu zo mu zaɓe ka don ka wakilci jama'a? Ka je ka jiyo sirri kuma ka zo kana yi yaɗa wa jama'a. Shinan kanka ne, ba kai kaɗai bane malami a garin nan. Muka yi muka zaɓe ka, muka ce ka je ka jiyo mana sirrin wannan magana, sai ka zo ka rinka yaɗa wa jama'a. To abin da nake so da kai, duk abin da mutanen suka zo mana da shi za mu bi, don muna son ci gaban ƙasanmu. Yadda kowa ƙasashen duniya suke ci gaba, muna so mu ga garin nan namu shi ma ya ci gaba.
Gyara kimtsu da kyau, Alkhair.
Allah ya taimaki sarki. Idan na saba wa gwamnati ko kuma na saba wa wannan masarauta, to ina neman gafara da a yafe mu. Tabbas kun tura ni na yi wakilci, kuma ga tunanina na yi wakilci ne mai ma'ana. Wa'annan mutane, tsari da suka zo da shi da irin bayanan da suka dinga yi a wannan taro da muka yi, ya zo ya yi kacibir da zancen Allah, ya zo ya yi kacibir da addinin Allah. Kar ka manta, idan na tafi wannan guri don in wakilci wannan masarauta, Mu fa a doron ƙasa, mu fa wakilai ne na Ubangiji. Dole kuma mu sanar da mutanen da ba su sani ba akan irin waɗannan matsaloli da ke faruwa. Kuma dole mu faɗa akan abubuwan da bai dace ba.
Abin da nake so da kai malam, daga yanzu kar ka sake yaɗa wannan magana. Dan kana neman ka tada da matsayi. Wa'annan mutanen sun fi ƙarfinmu da komai. Muna zaune a cikin garinmu za ka jawo su zo su murƙushe mana gari? To wannan shine gargaɗi na ƙarshe a gare ka.
Gyara kimtsi da kyau alheri.
Ya mai girma mai martaba, na fahimci zantuttukan da na yi da wakilci da na yi ya so ran wannan masarauta, amma ba na yi ne da niyyar masarautar nan ranta ya ɓaci ba. Wakilci da aka tura ni, ni wakili ne akan abin da Allah ya ce. Na zo kuma da saƙo, na kuma zo da cikakken bayani, amma ba za ku gamsu ba. Abin da nake so in fahimtar da kai ya mai sarauta, waɗannan mutane ƙudurinsu shine su dawo da rashin kunya a tsakanin al'umma da ke rayuwa a doron ƙasa. Ƙudurinsu shine su haifar da zinace-zinace a doron ƙasa. Ƙudurinsu shine su gurɓata da tarbiyya da al'ada da kuma addini da Allah ya halatta mana. Ƙudurin da yake cikin zuciyarsu ƙuduri ne na su dawo da irin zunuba-zunuban da aka dinga yi a shekarun baya ko kuma a alƙaryar baya da ta wuce. Zunuban da ya gabata a baya, irin zamanin Annabi Salihu, irin zamanin Annabi Lut, da kuma sauran annabawa da Allah ya halakar da irin waɗannan zunuban a zamaninsu. Shi ne waɗannan bayan Allah suke so su dawo da wannan, su sabanta shi, su masa lasisi a doron ƙasa a wannan zamani, wadda kuma duk musulmi na gari ba zai lamunta ba, musamman mutumin da ya yarda da Alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kishingide a cikin sahabbansa, ya karanto wannan aya: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisan Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatalawna an munkarin fa'alu, labisa ma kanu yaf'alun. Ayar tana cewa Allah ya la'ance Yahudu da Nasara akan harshen Annabi Dawuda da Annabi Isa ibn Maryam. Allah ya la'ance su ne sun kasance ba sa hani ga mummunan aiki kuma ba sa umarni akan aikata kyakkyawa. Idan kuma mutum yana aikata mummunan aiki suka hana shi ya ƙi hannuwa, ba sa ƙyamatarsa, sai su zauna da shi su ci su sha tare da shi, sun zama mulmula kashi, ba sa jin ƙyamar zunubin da yake aikatawa. Wannan shine sa Allah ya la'ance su akan harshen annabawa manya-manya guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gama karanta wannan aya sai ya miƙe zaune cikin sahabbansa da sauri ya ce, wallahi duk al'ummar da ta aikata zunubi kwatankwacin haka a doron ƙasa, sai Allah ya yi watsi da ita, sai Allah ya daidai da ita kamar yadda ya yi da Yahudu da Nasara. Wannan masifa ita nake je mana. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
Ribar mutum zuwa duniya ya zama mai gaskiya kuma ya zama mai kare ta, ya kuma tsaya tsayin daka a kanta. Domin ita gaskiya hakika duk wanda ya bata ya yi wa adalci tawaye. Duk wanda ya yi wa adalci tawaye hakika ya bar tafarki madaidaici. Waɗansu kan ƙi faɗarta saboda tsoron waɗanda ba sa son ta. Ba na fatan ka zama ɗaya daga cikinsu, domin duk wanda ya bata, rahama Allah subhanahu wa ta'ala za ta nisance shi. In dai har ka bar gaskiya don gudun ɓacin ran wani, to ka tabbata wannan da ka guda ba shi da tasiri ko kaɗan a kanka. Ka sani ba zai iya amfanar da kai komai ba, kuma haka ba zai iya cutar da kai ba. Domin shugaba manzon Allah ya gaya wa ɗan Abbas cewa, ya gulamu, inni wa allumuka kalmat e fazillaha ya hafazka. Ka kiyaye Ubangiji zai kiyaye ka. E fazillaha tajiduhu tujahaka. Kiyaye Ubangiji Za ka same shi a dab da kai. Iza sa'alta fas'alallah. Idan har za ka yi roƙo, ka roƙi Ubangiji. Wa iza sta'anta fasta'in billahi. Idan har za ka nemi taimako, ka nemi taimako wajen Ubangiji. Haka ka sani, da duk al'umma za su taru da na farkonsu da na ƙarshensu, su game kai domin cutar ka, ba za su cuce ka da komai ba, illa abin da Allah ya rubuta zai same ka. Haka al'umma da za ta haɗu su game kai da na farkonsu da na ƙarshensu, su haɗe kai domin su amfanar da kai, ba za su taɓa amfanar ka da komai ba, sai da abin da Allah ya rubuta zai same ka na amfani. Annabi mai tsira da aminci ya ce, rufi'atul aqlami, an riga an rubuta duk ƙaddarar da za ta samu bawa, an ɗauke ma alƙalama da aka yi rubutun wajen fatasu, takardun da aka riga aka yi rubutun sun riga sun bushe. In faɗan gaskiyar mu ga makiya Allah kaɗan ba zai sa su daina cutar da mu ba. Dan me ma musulmi zai ji tsoron su? Alhali Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa, atakshawnahu, kuna tsoron su ne? Fallahu ahaqqu an takshawhu in kuntum mu'minin. Allah shine a haƙu da ku ji tsoron sa in kun kasance har masu imani ne.
Sarki! Jifa kaɗan ma ka gani, da muddin kamar malaman garin nan za su lalata garin nan, su kashe ka
Wanda kuke nema ku mai da ni da kai da mahaifinka. A sanadin irin maganganun da kuke yi har ya kai mutanen gari na sun fara jifa na, ya zama dole kai ma ka dakata. In ya turo ka ne shi ya noƙe don ka ci gaba, to karatun da kake za ka dakata sai lokacin da masarauta ta umarta ka ci gaba.
Ranka ya daɗe, mai girma mai martaba, Allah ya ƙara ma yawan rai. Hakkin ilimi ne ka sanar da mutumin da bai san shi ba. Kuma ilimin da muke tara mutane don mu koyar da shi, ilimi ne na addinin Musulunci. Saboda haka mu aikinmu ne malamai, magada annabawa ne, da mu yaɗa abin a doron ƙasa. Hakkinmu ne kuma mu kai saƙon Allah cikin saƙonƙunan duniya har da inda bai je ba. Ko sai mun yaka za mu sauke nauyin da Allah ya ɗora wa annabawa, sannan kuma da ya ɗora mana. Gaskiya ni a nawa tunanin duk wanda bai haka ba, ba shi daga cikin halifofin annabawan da Allah ya ajiye a doron ƙasa. Allah taimake ka mai girma mai martaba. Wannan ba abu ba ne sabo. Su kansu annabawan sun samu rashin fahimtar juna tsakanin su da sarakunan lokacin su, amma kuma duk da haka ba su fasa isar da saƙon Allah ba. Dan ita gaskiya duk inda take nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake. Allah ya zuciyarka, Allah ya baka yawan rai, ka huta lafiya.
Allah ya baka yawan rai. Me yasa ba za ka ji wani mummunan labari game da wannan yaron ba? Nan ba da jimawa ba, shi wannan Muhammadu dan gidan Malam Babba.
Zan yi matuƙar bara ba da jin wannan sakamakon hakan ya kasance.
Da girman kujerarka.
Kuma ka san shi sarki, ka san abin da yake so? Ba fa ya so a kuskure a wannan aiki. Yawwa, shi wannan da kuke gani ba kwata kwata ya ce idan aka samu kuskure to mu muka samu kuskure ne ku gaba ɗaya. Amma aiki ya kyau to kuma ta warware. Eh, yawwa. Kuma ba shi da wata hanya yau kan hala. Ka gan shi can?
Shi ne wancan?
Ka gan shi can? Shi ne na can, ku haushi, kar ku yarda, kar ku yarda, ku haushi, kar ku yarda shi, ku haushi, shi ne.
Ya isa, ya isa, ya isa.
Kai, ka isa ka guje wa da kana tunanin zaka guje wa gudun sarki ne? Sarki ya sa a kamo ka, ka ce zaka gudu? Ka ci ƙarya ka kwana, kai din.
Da na kasance wanda yake tutiya da fitowa daga tsatson mahaifina, ganin cewar in ana lissafa sarakuna adalai masu kyawawan hali da tausayi, zan sa mahaifina a sahunsu. Sai gashi ashe rashin sanin cikakken tarihin ƙuruciyata shi yasa nake wannan tunanin. Wato hakika mahaifina ne kai. Ban maka wannan kalma domin rashin biyayya a gare ka ba. Ya mahaifina, hakika wannan kalaman da kai mun sai na ga sun yi matuƙar kama da mulki irin na zamanin Fir'auna wanda ya yi a nasa lokacin. Domin Fir'auna shine ya tara matsafa domin su ƙure Annabi Musa. Tun daga lokacin da matsafa suka gane Annabi Musa ɗan aike ne daga Ubangijin al'arshi, sai suka yi sujada ga Ubangijinsa. Sai Fir'auna ya ce musu, dan me kuka yi sujada ga Allah kafin na yi muku izini? Ya mahaifina, ashe kai ma ka taɓa hana malamai ambatan Allah har sai ka yi musu izini. Da wannan ne na gane mulkinka ya so ya kama da mulkin Fir'auna, domin shi ma irin haka ya yi mutanensa.
Hakika tun da nake mulki ban taɓa yin abin da ke damuna ba irin da na sa a kashe ɗan gidan Malam Abba. Da na kwanta bacci sai in ga ganin fuskarsa.
Hakika baba, wannan al'amari duk ƙofa za ka yi da roƙon gafarar Allah. Ka nemi gafara a gare shi, domin shi mai gafartawa ne. Kuma su malaman da ka kora su kaɗai ne za su iya roƙon Allah, kuma suke da hanyoyin mafita na kawo ƙarshen wannan matsala da ake ciki. Allah ya baka yawan rai. Ina tare da wani malami, amma matashi ne, sai dai Allah ya hore masa kaifin basira da sani. Zai iya taimaka maka wajen shawarwari da kuma nuna maka mafita akan wannan al'amari da muke ciki. Allah ya baka yawan rai.
Ƙara ma lafiya. Kuma abin da nake gaya muku, al'ummar wannan karkara mai albarka, Alhaji Mudi Ciroma Dotsa mutum ne mai amana. Idan kuka ɗauke shi, ba a taɓa samun shi da cin amana ƙasa ba ko almundahana. Ya san ya kamata, ya san kimar ku da martaba ku da darajar ku. Yadda kuke wannan karkara ta ku mai albarka, mai amfani da wannan za a amfana kowa da kowa a yi amfani. Ya sai da gidaje, gado, gona, ramuka, tifofi, ba wacce bai siyar ba akan ya kankaro mutunci.
Saboda haka ne ma dalilin da ya sa na shigo wannan takara.
Haka.
Saboda kishin ku. Kishin wannan karkara tamu. Ba a je a zaɓi mutum ya tashi ya bar karkara ya koma birni, wato an jefa shi birni kenan, ba shi da ko bukka a karkarar mu.
An tura masa mota yake nufi ta tashi ko Hayaki ba gani ba jama'a.
Wallahi. To wallahi, to wallahi, to wallahi na faɗa muku, idan kuka zaɓe ni zan share muku hawaye.
Haba, haba.
Idan kuka zaɓe ni zan share muku hawaye. To saboda haka ku zaɓe ni ranar zaɓe na gan ku.
Ga mota da muka zo da ita ma. Ga mota, ga mota, ga mota.
Yawa, a zaɓe ni.
Dan Allah, dan Allah ku zaɓe shi. Kun ga ku ga kuna kalar yunwa ce take damu. In kuka zaɓi Ciroma ba ƙaramin amfana ba, ku ƙaru ku amfana. Wannan yau da Allah ku riƙa alƙawari, musamman uwa ɗaya tsintsiya mai ɗaurin ki da uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Kaji yawa, kuma sannan a zama uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Yawa, Ciroma, Ciroma Dotsa.
Kai ka san mutumin nan yana da adalci? Saboda tun da naji ya ce ya sai da dukiyar shi, ya sai da
Sannan kar ku samu zaguwa, za a kawo muku ranar Monday Allah ya kai mu. Ɗaya bayan ɗaya kowanne. Ga ku kada yunwa za ku warware ko jaki ɗin.
Ai akwai
Haka yake, haka yake.
Magana jirgin da ke faɗa haka ne ba.
Gaskiya. To amma yadda na ga mutumin nan ya zo ya tsaya ga motar nan tashi, ni gaskiya fi sabilillah ya bani sha'awa. Kuma in Allah ya so da ran zaɓe za mu zaɓe shi.
Haka ne kuma da na matasa.
An gama insha Allah, Allah ba mu sa'a. An gama, sai an jima. Sai an jima.
Za mu tare ne ko kuma ya za yanzu?
A'a, mu haɗu gida.
Mu haɗu gida.
Mu haɗa ga mu ƴan uwanmu kawai gaba ɗaya mu haɗu.
Ba wani bari in
An gama.